Kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Daga Kannywood. Wannan shiri yana tattaunawa ne da haziƙai daga masana'antar wato fina-finai, wato ta Kannywood. A yau cikin yardar Ubangiji shirin namu ya samu baƙuncin Shazali Oti. Malam Shazali, muna maka barka da shigowa wannan shiri a karo na farko.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A Malam Shazali Oti, zan so ka bayyana wa masu kallon mu tarihinka a taƙaice.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni dai sunana Shazali M Khalil, wanda mutane suka fi sani da Shazali Oti Ɗorayi. An haifan a garin Daɗin Duniya, ƙaramar hukumar Gabasawa a nan jihar Kano. Na yi firamare na a Daɗin Duniya, sannan na zo na yi secondary na Government Arabic College Gwale, GAC kenan, sannan na je Legal na yi diploma a nan. To, daga nan na dakata, ban ci gaba da karatu ba.
Malam Shazali, ko in ce Oti kamar yadda aka fi sanin ka da shi.
Eh, laƙabi ba.
Eh.
Eh, Oti.
Ya aka yi aka shiga harkar waƙa?
To, magana gaskiya, na tsinci kaina a harkar waƙa tun shekara ta 2002.
Shekara
2002 na tsinci kaina a harkar waƙa.
Yau shekara ko 18 Masha Allah.
18 yawa. Yawa. Tun a lokacin gaskiya ina sha'awar shiga harkar waƙa, sai na ga irin waƙoƙin Sadi Sidi Sharifai suna burge ni. To, da Allah da ikonsa sai nake irin kamantawa haka ni kaɗai, har nakan shiga in samu gida haka wanda ba kowa, personal abin aron makulli, in shiga in kulle kaina a cikin. Lokacin akwai irin 'yan ƙananan rediyon nan masu kaset masu zare haka. Sai in ringa danna recording, sai na kamanta muryata ta yi daidai da ta Sadi a lokacin. To, idan ta yi zan sani, amma ba ta yi ba zan sa da in goge. Sannan kuma sai in zo in kwaikwayi irin muryarsa da yake irin ta Ibro a wannan lokacin. Allah ya ji kansa. To, tun daga nan na samu ƙarfin gwiwa, kawai sai na fara zuwa studio. A nan Ɗorayi, Unguwar Bello, akwai wani darakta ana ce masa Abdulhadi Awilo, wanda ya fim ɗin Ibro Awilo, sunansa Abdulhadi Awilo. To, shi a lokacin da na je na bugo waƙa ta ta farko, sai na zo na nuna masa ya ji. Yana jinta sai ya ce, "Amma ba kai ke ta wani?" Ce, "Wallahi ne." To, sai yake cewa, "To, gaskiya ta yi daidai, don haka ka saurare ni." Akwai fim ɗin wata mata, ba zan taɓa manta ba, yana ce mata Hajiya Umma. Ana wani fim, sunan fim ɗin Matse Fata. To, wallahi da ya sayi waƙar nan, Allah da ikonsa sai ya sa wannan waƙar ta ta farko
Tun a wannan lokacin waƙar ka ta farko.
Farko sai ya sa ta a cikin Matse Fata. So sakamakon na yi salo irin na Sadi a lokacin, idan na taho da murya ta a ƙasa low, sannan sai in high sama, in ƙwalla ta ta ƙara.
Sai ka ɗaga ta
Ka san a lokacin yana irin wannan salon. To, da ya ji wannan salon high da low ɗin nan, kawai sai ya karɓa ya ce, "Ai wannan waƙa za ta shiga." Sai ina ga banza Hamza Al-Mustapha da Kubra Dako ne suka hau wannan waƙar, ba zan manta ba.
Masha Allah. A wannan lokacin Gaskiya.
A wannan lokacin gaskiya.
To, kasancewar ka kwaikwayi salo irin na Sadi Sidi Sharifai.
Eh, amma fa masu sauraro su sani, ba wai kwaikwayon waƙa ne ba, salon na kwaikwaya.
Salon ka kwaikwaya.
Yawa, don yawa.
To, Ya ma'ana ya zama na kenan ka zama yaronsa ne ko yaya kenan?
Ba yaronsa ba ne ni a lokacin ina masifar son sa, amma sai muka same shi ni da abokina har studio. Ok, ba a studio muka same shi ba, mun je mun same shi ne a Shayi Plaza nan gadon ƙaya. Ya zo aski, sai muka ce masa, "To, mu fa mu yaranka ne, baka sani ba. Muna biyarin da sunanka ma ka ƙungiya, mun haɗa ƙungiya da sunanka." Sai muka ce muna kwatanta irin muryoyinka kuma muna cin nasara. Sai ce wani abin ya yi daidai, har muka ce za mu rubuta waƙa da matsayin yaran Sani, yaran Sadi Entertainment. Za mu ringa rerawa, muna so kuma ka zo ka mana featuring a ciki, ɗan rera waƙa muryarka a ciki. Sai ya ce, "Ku je ku gwada, ku kawo mun gyara muku." To, ka ji yadda aka yi har muka muna tafiya muna salo irin nashi. In aka ji waƙa ma sai ka ji ba a kushewa, sai a ringa mamakin ya aka mutum ya wannan waƙa. To, ka ji a taƙaice.
To, bayan waƙa da kake rerawa, a wani kuma ɓangaren sai gashi ka fito, duk da dama cewar mawaƙan sukan yi waƙar kuma kaga sun hau kan kayansu, ma'ana sun yi bidiyon ta. To, wasu kuma zaka ga cewar sun bidiyon suke hawa, ba su suka yi waƙar ba.
Gaskiya ne.
To, ya aka yi ka tsunduma kuma wannan ɓangaren na shi bidiyo?
Gaskiya zamani ne ya canza, saboda mun daɗe muna waƙoƙi. Yanzu misali idan ka ce sai ka jira an sa waƙarka a fim, to nan ɓata lokaci ne, domin ba kowane darakta ba ne wataƙila salon waƙarka ya masa. Amma idan ka zo kai naka ka ƙirƙiri, in ba za ka iya haɗa kuɗi kai fim ɗinka ba naka na kanka, to za ka iya waƙa short ta minti 5, minti 6, ka zo ka kashe mata kuɗi ka sake ta a yanar gizo-gizo. To, duk wanda ya kalla a nan ma za ka burge shi, ba sai an sa ta a fim ba. To, wannan ya ƙarfafa min gwiwa, tunda ba ni da wani mai gida a yanzu wanda zai ce zai karɓi waƙa ta ya sa ta a fim, to sai nake kawai Producing ɗin kayana, ina fitar da kayana kaina.
A taƙaice dai kai ne mai gidan kanka.
Ni a yanzu dai ni ne mai gidan kaina gaskiya, amma a da Abdulhadi Awilo shine mai gidana, da shi da Ali Rabi Ali Dadi. Dan duk sun sa waƙoƙi na fim.
Wato Rabi Ali Dadi shi ma mai gidanka ne a wancan lokacin, yanzu kuma zaman kanka kake.
Gaskiya ne, don nan ya sa wata waƙa ta Sanadin Su a cikin fim ɗinsa mai suna Sabo Turken Wawa. Ya sa waƙa ta a ciki.
To kasancewar gashi tsawon lokaci kana waƙa da kuma yin bidiyon waƙar taka.
Na.
Wasu irin nasarori aka samu?
Alhamdulillah, gaskiya na samu nasarori bila adadi. Saboda nasarorin da na samu gaskiya ba za su lissafu ba. Sosai kuma a wannan harka.
A cikin wannan
A cikin wannan harka kuma har yanzu ana kan samu har kwanan gobe.
Masha Allah. To duk inda aka ce nasara ta zo ba za a rasa ƙalubale ba.
Ƙalubale kuma an fuskance shi a baya gaskiya. Ƙalubalen da na fuskanta, za ga wasu suna ƙyamata ta saboda ni mawaƙi ne.
Saboda kai
Ni mawaƙi ne. Ka san shi wani ba ruwansa da kawai kuɗin goro yake wa mawaƙa, irin kamar in ya ganka kai mawaƙi ne kamar ka kauce hanyar Allah, ba daidai kake ba tasa fahimtar, sai ya tsane ka haka nan. To amma nan daɗin da na ji, wanda suke ƙaunar mu sun fi masu ƙyamata mu yawa. To ka san dama duk wata harka ba mawaƙa ba, dole ka samu wanda zai yi maka irin hassada da ƙyamata haka. Shi kuma da aka tambaye shi me hujjarsa na ƙyamata ka, ba lallai ba ne faɗa maka cikakkiyar hujja.
Yanzu menene burin Oti a nan gaba?
Buri na gaskiya, waƙa ta kai ni matakin da duk duniya za ta sani, hatta har Turawa su sani, su san ni mawaƙi ne kuma ina yi na iya kuma. Shi ne babban buri na gaskiya.
To gashi ana ta Shazali Oti, Oti. In har za a faɗi Shazali amma matuƙar ba a sa Oti ɗin nan ba, ba lallai a gane kai ake nufi ba.
Gaskiya ne, Oti inkiya ta ce.
To me ya jawo har ake ce maka Oti?
To, ba zan manta ba dai gaskiya, lokacin ina Ɗorayi Unguwar Bello da daɗewa, lokacin da na gaya maka shekarun, a lokacin akwai mu biyu ne Shazalin, akwai Shazali Sise, to akwai Shazali ni kenan. To ni sai aka rasa inkiyar da za a mun, sai na aka ƙirƙiro wani wando ake sai da shi, wani wando Oti, zaka an sa Oti a bayansa, OTEE a aljihunsa na baya mai faɗi haka, zaka ana yin sa a lokacin. To duk lokacin da nake sa wannan wandon a jikina, kawai sai ake kira na da Oti. Ga Shazali can Sise, ni kuma ga Shazali Oti. To daga nan Oti ta bi ni gaskiya, sakamakon wannan wando.
Sakamakon wannan wando sai Oti ta Wanda in har ba a jingina ma Otin nan ba, to ba ma za a gane kai Shazalin ake nufi
Sai Oti ta bi ni. ba za a gane ba gaskiya.
To kasancewar gashi a irin wannan yanayin za a ga wasu sun taso suna waƙa kamar yadda kake yi, gashi kuma daga waƙar sai su hau su yi album, ma'ana bidiyo album na waƙar su. Wasu kuma daga nan sai ga sun gangara sun shiga cikin harkar fim ɗin tsundum. Yaya Shazali yana sha'awar ya fito a matsayin jarumi a cikin masana'antar Kannywood, ko in ce a cikin fim?
Gaskiya ba na Gaskiya ina sha'awa, amma kuma sha'awa da nake akan a fim na na kaina nake sha'awa. Ba na sha'awa in fito a fim ɗin wani da farko, na fi so in fito ana fim ɗin na na kaina.
Da kanka.
Dan a yanzu ma ba zan manta ba, akwai director na ba aiki. Yana nan yana haɗa mun series.
Series ma za ka yi?
Yana nan yana haɗa Gaskiya, dan ya yi nisa ma da rubuta shi.
Mai dogon zango.
Wani director na ce masa Nura Sharif.
Nura Sharif.
Eh, shi ne ke rubuta min labarin.
Ka ce kenan kana yi wa masu kallo albishir ɗin cewar nan ba da jimawa ba za su fara ganin wato fim ɗinka mai dogon zango.
Da izinin Allah. Dan na ga shi ake yayi yanzu, to ina so in fito, ba ma na so in fito a ciki. Shi ya ƙarfafa min gwiwa lalle in fito a ciki tunda fim ɗina ne. Zai shi ya san role ɗin da zai ba. Ba ni nake so in zaɓa, shi zai zaɓa mun. To da izinin Allah yana nan hanya.
To a cikin waƙoƙinka, wace waƙa ce domin masu kallo su tabbatar cewa wannan fa shine Shazali Otin nan? Ko kuma in ce wannan da sun ji waƙa, da an ji wannan waƙa za a ce wannan shine Shazali Oti. Wace waƙa ce za ka kwatanta wa masu sauraro ita su ji ta daga bakinka kai tsaye yanzu a
Gaskiya waƙoƙin da yawa. To sai dai wacce kafafen TV suke sata a kullum ba fashi, ita ce waƙar Rumaisa. Rumaisa tana ɗaya daga cikin bidiyon da ake sa su kullum a yanzu. Saboda mutanenmu, na saki audio album ya fita mai suna Jamila. To Jamila ta ƙunshi waƙoƙi guda 16, har da waƙar Rumaisa a ciki. To waƙo a 2019 na fitar da su. To yanzu muna 2020, akwai sababbin waƙoƙi wanda da zan faɗe su a yanzu ba lalle ba ne an san su, amma ba su ba ne suka fito da ni tun a da. Eh, amma
To yanzu wace waƙa ce wadda aka santa, wadda misali kuma ita ta fito da kai? Ina so ka ɗan yi wa wato masu kallo don ya zama ga wuri ga waina.
To gaskiya waƙar da aka fi sani da ita, ita ce 'Yar Sarki. To amma kuma 'Yar Sarkin nan ita ma ana sata. To amma kuma sannan Rumaisa a yanzu an fi sata akan 'Yar Sarkin. Masu sauraro a yanzu za su fi ganin 'Yar Sarki.
Kwatanta wa masu sauraron mu Rumaisa.
Rumaisa.
Waƙar Rumaisa dai sunana ne a ciki, sannan kuma da sunan Rumaisa.
To,
wacce za ka ga
kafin a je, wato to sunanka ne a ciki, Rumaisa Wata
Sunana a ciki. Wallahi Rumaisa waƙa ne kawo sunan Rumaisa a ciki, dan Rumaisa mutum zai tunanin kamar sunan Rumaisa kamar wata budurwa ta ne, ba haka ba ne. Kawai rubuta waƙa ne na zo lokacin, ba zan manta ba, album ɗina ne ya cika saura waƙa ɗaya, guda 15 na yi. To a ran da za a fita da album ɗin ana son waƙa a yau guda ɗaya, sai shi ma kitas ɗin Sultan Film Factory sai mun waye ce ka je ka ƙara waƙa guda ɗaya sai ta zama 16. To shine na zo na rubuta a take abun na ƙirƙiri waƙar Rumaisa, na nemi karan na buga ta a studio. Kawai da na kira sunana a ciki, kawai sai na nemo Rumaisa, ba ma san ta ba.
Wajen neman kafiya kenan aka samu Rumaisa.
Sai na sa Rumaisa gaskiya.
To kwata ɗan rerawa masu kallon mu su ji.
To ita da waƙar Rumaisa ta ƙace zaka ji amshin mace yana Shazal adali saurayi mai hankali. Ni kuma sai na ce na riƙe san kikin Rumaisa ja na a hankali.
Gaskiya ne.
Shine.
Bayan wannan waƙa ta Rumaisa, to kuma sai wacce za ka daɗa?
Rumaisa. Na. Sannan akwai waƙar Hasina.
Hasina.
Eh.
Ita kuma ya take?
Ita kuma waƙar Hasina, Allah sarki rayuwa. To, bara dai in yanayi nake waƙar Hasina, kar ta kwanta min fa.
Za ta taso ne. Gashi na ji kana Allah sarki rayuwa ma.
Wallahi. Na baki rayuwa ta Hasina, aurenki ne cikar burina. Na baki rayuwa ta Hasina, ke ce farin ciki na. Idanu suna buƙatar gani.
Dawo Hasina dawo, mai sabo nake, ban so miyo rabewa. Ina baki rayuwa ta Hasina, auren ki ne cikar burina. Na baki rayuwa ta Hasina, ke ce farin ciki na. Idanu suna buƙatar ganin ki kullum dare da rana. Bacci bana iyawa in ba biki ya zama raina. Ke ce nake muradi dan Allah taho Hasina. Na zo gare ki har fadar ki, ki mun iso na zauna. Zuciya ta samu sauƙin tunanin ki shine nufina. Zan so na samu auren ki gimbiya cikin gidana. Kin zarce duka matan da za su zo mai so Hasina. Auren ki na faɗawa dangina a zo a ɗaura. Sun yi farin ciki an shaidawa sun mana kara. Abba haɗa da umma suna ta murna har ma da yara. Sai tsokana suke mun suna kirana angon Hasina.
To wannan waƙar Hasina kenan. Na ga kana wato yanayin yadda kake yin waƙar, wato har zuciya na ga alamu ko akwai wani labari akan wannan waƙar ta Hasina ne?
Magana gaskiya akwai wata yarinya, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, sunanta Aisha. Aisha Ashanta Ango Bello. Magana gaskiya tun kafin in yi aure.
Ashanti.
Sunanta Ashanti, yarinya ta rasu wallahi. Allah ne bai zan aure ta ba. To da ta mutu, ta yi aure ita ma ba ta fi shekara da rasuwa ba a yanzu haka. To shine kawai dan tashin album ɗin Hasina, tunda yana son waƙar na sai zan sa ta a ciki. To da in sa Ashanta a cikin album ina, kada in sa Hasina, kawai na canza sunan saboda ta mutu. Amma waƙar ina son ta, shi yasa na ɗauko ta kawai na cire Ashanti.
An yi soyayya da ita kenan.
Wallahi na yi soyayya da Aisha, duk ƴan ɗore ba wanda bai sani ba, ba wanda bai sani da Aisha ba. Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, ta mu in ta zo Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. To shine ni kuma ne alƙawarin wannan waƙa ba zan taɓa zubar da ita ba sai duniya ta san da wannan waƙa.
Haka ne.
Shi yasa na yi amfani da ita ne bidiyon ta.
Bayan wannan waƙar kuma akwai wata da zaka daɗa wa masu kallo?
Gaskiya suna da yawa, sai dai kawai ɗauko 'yar sarki wanda muka yi ta mu uku, bidiyo ne da ni da Aminu Da Halifa Sardaunan mawaƙa da ni kaina Shazali Oti.
Abokai ka ne?
Abokanai ne gaba ɗayan mu. Dan duk ni na sa su a harkar waƙa gaskiya, kuma abokaina ne.
Kai ne ma ka sa su a To wannan wace waƙa ce, don masu kallon mu za su so su ji?
Wallahi ni na sa su. Eh, sun santa gaskiya, 'Yar Sarki sunanta.
'Yar Sarki.
Eh.
To ya take?
Ita 'Yar Sarki, ni zan faɗi sunana, kowa amshin sunansa yake faɗa.
Haka ne.
Ko kuma muna haɗa baki a amshin farko mu ce, "'Yar sarki, ƙaunar ki muke, cikin muke zaɓi guda ki riƙe." Ita kuma sai ta ce, "Me haƙuri dafa dutse yake, yau gwanin a cikin ku yake."
Wace waƙa ce wadda yanzu kai bidiyon ta kwanan nan, ko in ce a nan kurkusa, domin masu kallo za su so su ji wato daga bakinka sababbin bidiyon ka da
Gaskiya a cikin sabon bidiyon akwai wanda na yi 2020, kamar akwai So Guba, akwai waƙar Jamila, bidiyon Jamila da So Guba, su ma sababbi ne, na kwanan ne.
To za ka ɗan rera wa masu kallon mu ita wannan waƙa ta Ta So Guba.
So Guba? Ita So Guba yanda ake yin ta: So guba ne ki so ni kar na tutu, kin zamo min jinin jiki muradina.
Kira za ka yi ga 'yan uwanka mawaƙa?
Na. Gaskiya kiran da zan yi ga 'yan uwana mawaƙa kira ne guda biyu. Na farko, a tsaftace harshe. Duk waƙar da za ka rubuta ka sani ba kai kaɗai za ka saurare ta ba, duk duniya za ta ji ta. 'Yan jarida suna ɗaukar su a gidajen rediyo, especially ma a ce kayi bidiyon ta ba za ta je inda ma kai ba ka taɓa zuwa ba. Masu saurare suna da yawa kala kala, sun wataƙila kalmar da ka furta ka faɗa baka san ma'anarta ba, to wasu sun linka ka dubun saninta. Ka san me za ka faɗa kuma ka tsaftace harshen ka, kar kai zagi, kar ka yi abin da Allah bai ce ba, saboda a waƙa ka faɗi daidai gwargwadon abin da iya ilimin ka, in baka sani ba ka tambaya sannan ka rubuta wa kansa. Na biyu kuma, dukkan mawaƙa ina kira ga su su haƙura, ɗaukaka kuma ta Allah ce. Akwai mawaƙin da zai ga ai wani ya ɗaukaka, ai shi ma ya za a iya ɗaukaka. Wallahi in kai haƙuri ba kana nan a zaune kana yi kana bin abinka a hankula, idan Allah ya ga dama zai ɗago kai ce kamata shi kai. To haƙurin da zan ba mawaƙa shine kira na a tare da su, su yi haƙuri, ɗaukaka ta Allah ce. Akwai wanda ba su haƙuri akan ɗaukaka gaskiya.
Ba sa haƙuri.
Wallahi ba su haƙuri, suna ganin mutum ya ɗaukaka lokaci ɗaya za su yi tunanin wannan aka yi ɗaukaka, ba su san ya daɗe yana yi ba, kuma Allah ne ya ga dama ya tsara masa lokacin da zai ɗaukaka. Kai ma ba ka kakkafa da rai. To kira na shi akan mawaƙa shine kawai.
A ƙarshe, wani irin godiya za ka wa wannan tasha ta Worldwide Hausa TV?
Na. Gaskiya wannan tasha ba ƙaramin daɗi na ji ba gaskiya, saboda kamar da aka gayyace ni, to tsakanin da Allah wallahi ba ni da lafiya. Ina gadon asibiti a yau ɗin nan ma ake ƙara mun ruwa, amma da na ji zan yi program da wannan tasha, billahi lazi sai kamar na warke ma gaba ɗaya, sai na taso. Na ce gaskiya ni wannan ɗaukaka ta ce ta fara zuwa, na ƙara godiya Allah, tunda gidan TV guda irin wannan ya gayyace ni hira, ni ba kowa wani ba ɗan kowa ba, sai na ji daɗin wannan abun gaskiya. Ina mata godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya bata masoya da yawa fiye da na da.
Amin.
Yawa, shine addu'a ta ga wannan tasha.
Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai muna fatan cewar Allah ya haɗa mu a shiri na gaba. Mun gode, sai an jima, a sha kallo lafiya.
Fankan fankan ba shi ne kilishi ba, somin tamu ba irin tasu bace. Worldwide Hausa TV, duniya yar yayi, duniyar Bahaushe zalla.